A gefen limamin masallaci yake ban labari, ya ce, "Malam, ka san wani abin mamaki?" Yace idan azumi ya zo a nan, wata Kirista ce take ba mu abincin buɗe baki nan, tai ta an tayo abinci, kuma ba musulma bace ba. Manzo Allah yayi gaskiya, inna Allah la yansuru hadha ad-din walau bi rajulin la khalaqa lah. Allah yayi alƙawari sai ya taimaki musulunci a wani lokaci har da wanda bai da rabo a cikin musulunci. Shin kun san cewa Obasanjo ya gina wani katotan katafaren masallaci? Ana kiyasta kuɗin masallacin wajen kimanin miliyan 300. Amma shi ba musulmi ba ne. Wannan yana nuna maka buwayar Allah. Yana nuna maka in kai musulmi ba za ka yi ba, to Allah zai iya kawo arne ma yayi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Wannan ba wani abun mamaki ba ne ba. Irin haka ya sha faruwa da yawa. Allah ya yi amfani da arne a wani lokaci ya taimaki addininsa, ya yi amfani da bama guje ma ya taimaki addininsa. To abin da yake shigar da wasu ruɗani da duhu shine, shin shi ma yadda ya yi maka haka sai kai masa? To abin tambaya shine, biki ne aka ce maka abin? Shi addini ba biki ba ne, ba yayi mun ba ne in masa. Yayi wannan shi ya jiyo, ni ba zan yi ba sai in ya halatta, an bai halatta ba ba zan ba. An gane ko? Shi da ya zo ya ba wa mutane abincin buɗe baki suka ci, shin ya halatta ai haka? Ya halatta. Ba inda aka ce abincin buɗe baki dole sai in musulmi ne baka zaka ci, ko akwai? Musulunci ya halatta maka ka ci abincin har wanda ba musulmi ba. Al yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Amma musulunci ya yadda a taimaki barna? Ubangiji ya ba mu gamammiyar ka'ida, ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya akan sabo da ƙetare iyaka Allah. Shin akwai saban da yafi a ce ana bikin Allah ya haifi ɗa yau ranar haihuwar ce ana suna? Akwai saban da yafi wannan? Allah ya ce mana faɗar kalmar kaɗai ba dan haƙurin Allah ba ya kai in Allah zai mana hisabi na daidai abin da muka aikata, duniya ta rushe. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Ba dan haƙurin Allah ba, a ce Allah yana da ɗa kawai tak sau ɗaya ya kai duniya ta rushe. Amma Allah yana haƙuri ne, yana ƙyale mu saboda ya tanadi alƙiyama sai an je can. Amma ba wai an ci banza ba ne. To yanzu sai aka samu wasu suna bikin Allah ya haifi ɗa, kai kuma kana ba su abinci su ci. Me bambancin ka da su? Ba bambanci. Kamar mutum ne zai yi kisan kai, ka miƙo masa wuƙa, sai a ce kai ba ruwanka? Ni ai wuƙa kawai na miƙa masa, ba ni na daɓa ba. Ai kai ne farkon mai laifi, laifinka ya fi nasa. A shari'ar hankali laifin mai miƙo wuƙa ya fi wanda ya yanka. Yasa iyayenmu Fulani suka ce me ba a yi ba a kame dariya kashi uwaka. Wai ba Fulatani ne wani yake ta yin kasa da ba'a, yake ta yin kasa da ba'a, irin zolayen nan da ake wa Fulani. Sai shi kuma wani ya zauna a gefe, shi ba ba'a yake ba, amma sai dariya, in an yi sai kece da dariya. To wannan ai yafi ban haushi. Shine ba Fulatani ya ce to me ba a yi ba ka, amma mai dariya kashi uwaka. To da haka in za a yi maka hisabi, kai da ka taimaka ma barnarka ta fi tasu su da suka yi. Kuma musamman su a aƙidarsu suna ganin ba laifi ba ne, kai ku a taka aƙida fa laifi ne, ka taka doka kai. Da haka mu gane ya ƴan uwa, addinin musulunci ba biki ba ne, ba kayi mun ba ne sai na yi maka. Tayu kai a wajen ka yi mun ba laifi ba ne, amma ni a waje na yi maka laifi ne, ba zan saba addini na ba. Yanzu duk wannan hadisan da muka karanta na hukuncin cin abinci a kwanan arna da kaza da kaza, su ba sa ci a kwanan mu? Suna ci. To shikenan sai mu ci a to tunda su ma sun ci a kwanan mu, mu ma mu ci a nasu. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Domin sau da dama arna sukan bullo wa musulmi ta irin wannan hanyar, da kuma jahilan musulmin da ba su san musulunci ba. Idan kana faɗar irin waɗannan abubuwan sai su ce kaji zaka kawo tashin hankali, tunda su ma suna ci mu ma mu ci ma, kaji mahaukaci. Haka aka ce maka, haka addini yake?
Sayyidina Umar ya je ƙasar Sham, Palestine kenan. A lokacin halifancin Umar zai je ya karɓi mukullin masallacin Baitul Maqdis. Kiristoci sun gani a tarihi, a Bible, tsohon alkawari, an gaya musu cikin waɗanda za su zo su karɓi mukulli daga wajensu akwai almajiran annabin ƙarshen zamani, da kamannin da zai zo da komai da komai. Sai aka yi sa'a a zamanin Umar hakan ta tabbata, domin a zamanin Umar musulunci ya yi ƙarfi, Kiristoci sun tabbatar da ba su da ƙarfin da za su gwabza da musulmi a lokacin. Da haka cikin ruwan sanyi kawai Umar ya tura musu da wasiƙa: rana kaza ga watan kaza zan zo karɓar masa mukullin Ƙudus. In kun shirya ku ba mu ta daɗin rai ruwanku, in ba ku shirya ba kuma ko ana ha maza ha mata za mu karɓa. Suka ce mun daman an ce mana za ku zo karɓa, sai suka shirya suna jira. Umar ya fita tun daga Madina, raƙuminsa guda ɗaya, yaronsa da zai raka shi shi ɗaya ne a matsayinsa na shugaban ƙasa. Raƙumin ba zai iya ɗaukar su su biyu ya kai su ba, sai Umar ya ce mi ta'aqubi, hauka bani, hauka bani. Ni in hau in yi kilomita kaza in sauka, kai ka hau kai kilomita kaza ka sauka. Cikin hikimar Allah, gab da za a shiga wajen taron, an zo ƙofar gari za a shigo cikin gari, sai zama hawan Umar ya ƙare, hawan bawan ne kuma. Umar ya ce kuma haka za a yi, kai za ka hau, ai haka muka raba, adalci kenan. To sannan Umar ya taho ya yi ƙura butu-butu saboda a cikin sahara ya tafiya, sai gwamnansa ya tare shi a bakin ƙofar gari. Sai ya ce masa ranka ya daɗe, bai kamata ka isa gaban mutanen nan ba fitu-fitu da ƙura, da mu ɗan je gidan gwamnati kai wanka mu baka kayan alfarma ka canja. Ya harare shi ya ce ni kake gaya wannan maganar? Ya ce da wani ne ya gaya min ba kai ba, sai jikinsa ya gaya masa. An ce maka mu musulmi riga ce take mana kwalliya? Imaninmu ne yake mana kwalliya, ba riga ba. Ashe wata ƙaddarar Allah, hatta kamannin da zai zo da yayi ƙurar da komai an gaya musu a Bible. Suka ce da ka canja riga mu kuma in ka zo wallahi ba za mu baka ba, sai dai ƙarfin ka ya kwatan ma. To cikin abin da ya faru, wani yaron Sayyidina Umar cikin wanda suka raka shi ana ce da shi Aslam. Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo kissar a cikin Adabuz Zifaf. Yace Aslam yake ba da labari, sai ya ce Kiristocin Sham a lokacin sai suka haɗa liyafar girmamawa ta abinci, amma a coci za a ci. Sai suka zo suka samu Sayyidina Umar, sai suka ce ranka ya daɗe, muna zama lafiya da mutanenka a nan, ba wata fitina. Dan mu daɗa haɗewa, a daɗa samun haɗin kai da fahimtar juna, ka zo cocin mu ma ai walima ka ci abinci. Sai Umar ya ce a ba ma zuwa coci. Inna la nadkhulu kana'isakum min ajali tasawir allati fiha. Mu a addinin mu bai halatta mu shiga coci ba saboda a ciki akwai butum-butumai, akwai cross, akwai gumaka. Kaga dai hujjar da aka zo wa Umar dan a samu me haɗin kai da zaman lafiya. Amma Umar ya ce mu addinin ba a haka. To a yau zaka samu wani kirista sai ya ce kiristoci sun gayyace shi coci ɗaurin aure, shi ma yana gayyatar su su zo masallaci. Kai ka jiyo, kai ka jiyo. Amma musulunci bai yadda ba ka je ka shiga coci alhalin a wajen akwai hoton da ake cewa ɗan Allah ne a wajen, akwai hoton matar da ake cewa matar Allah ce a wajen. Wal iyazu billah. To ina addini, ina kishin Allah? Babu. Wannan titibirin da ya guje wa muƙabala ya gudu, wai ya tafi Jos, ya je neman haɗin kai da arnan Jos. Shashasha a ashasha, ane maka dariya baka sani ba. Wai yanzu mutanen Jos zaka je ka cewa wai musulmi ne suke faɗa da arnan Jos? Ai ko arnan Jos ya san ƙarya ne ka ce wai musulmai ne suke takalarsa da faɗa. Ko arnan Jos ya san, in dai zai wa kansa adalci, wallahi ya san ƙarya ne, fitinar Jos ba musulmai ba ne suke haɗa ta. Wa ke haɗa ta? Arnan Jos ne. Abin da zai tabbatar maka da haka, lokacin mulkin Obasanjo, ba sai da ya cire gwamnan Jos Joshua Dariye ba, ya sa state of emergency. Obasanjo menene? Kirista ne. Gwamnan nasu na lokacin menene? Kirista ne. Amma Obasanjo ya ga barnar da suke wa musulmai, ya aje maganar addinancin, ya kawo doka da oda, ya cire gwamnan su. Amma yau zaka je ka ce wai musulmai ne wai suke, saboda wai a sakarcin sa ma, wai ai da musulmai da arna wai lafiya ake zaune wajen 80s 70s, wai sai da 80s 70s, yana nufin wai sai da Izala ta zo.
Kifi na ganin ka mai jar koma, in ka isa ka haifu, ka fito ka ce Maitatsine ba ɗan ta'adda ba ne. Mun san dai duk munafurcinka aƙidar ka ɗaya da Maitatsine. To Maitatsine ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba ne? Mu ji amsar daga bakinka. Gwamnatin Najeriya ta yi declaring ɗin Maitatsine a matsayin me? Ɗan ta'adda. Kai kuma daga ƙungiyarsa ka fito. Kuma har ɓoyewa kuke, ba kwa so a yi me? A yi maganin Maitatsine. Ba kwa so a tuna. Ɗaya daga cikinku ya ce duk wanda yake zagin Maitatsine a cikinku ɗan uba ne ba ɗan uwa ba. Ku abin da kuke cewa Maitatsine ma zaluntarsa aka yi. Tantirin ɗan ta'adda. Kuma ka ba mu labari, Maitatsine ɗan Izala ne? Da'awar Izala Maitatsine ya zo da ita? Da'awar me? Ƙur'ani zalla. Da'awar Ƙur'ani zalla ita Maitatsine ya zo da ita. Kuma gaya mun mutanen da Maitatsine bai kashe ba. A yaƙin Maitatsine waye ba a kashe ba a Kano? An kashe musulmi, an kashe arna, kowa. Amma saboda ka raina wa mutane hankali, ka san ɗaukakar biri yana sama tsuliyarsa tana buɗewa, ana kallo, ana masa dariya, bai sani ba. Amma wannan tsofaffin da suke zaune kiristocin a gaban ka dariya suke maka. In dai akan case ɗin Jos ne, nan Gonin Gora, hanyar da in ka bar Kaduna zaka tafi Abuja, ba wani gari ba ne ana ce da shi Gonin Gora? Me ake yi wa mutane a wajen? Idan arnan suka ga dama kawai za su fito su tare hanya su ta yanka mutane. Sojoji sai da suka dira musu a lokacin Obasanjo, sun kashe soja, sai da aka je aka maganin su. A lokacin mulkin Malam Nasiru El-Rufa'i ya je garin bayan sun yi ta'addanci, ya rantse ya ce wallahi in suka sake yi sai ya tashi garin. Tun daga lokacin ba su sake ba. Musulmai ne suke wannan? ‘Yan Izala ne suke wannan? Saboda ka raina wa mutane hankali, saboda kawai ka ɗauke hankalin mutane daga muƙabala. Wai gwamnatin Katsina ba za a yi muƙabalan nan ba ne? A yi muƙabalan nan ya sake samun ƙarfi, in ya isa ya ci gaba da wa'azin. Amma raina hankalin mutane yake, yana ta tsalle-tsalle, wai har ya shiga Jos. A'a, wannan aiki a Najeriya ba komai ba ne, neman arna ne su zo su taya shi a ce ai mai zaman lafiya ne, kar ai muƙabala da shi. Wallahi duk zille-zillenka in ka kai tarwaɗa muna kallon ka. Ba wai Jos zaka je ba, wallahi in sama ta bakwai zaka je ba za ka taɓa ruɗan mu ba. Mu dai muna nan muna jiran muƙabala in ka haifu. Me na gudun muƙabalan nan ne dan Allah? Fa amma bai taki gaskiya ba ne. Wallahi cikin ruwan sanyi na rantse muku da Allah, yanzu ya fi son a ce 'yan sanda su kama shi ya kwana a cell akan mu haɗu da shi a filin muƙabala. Wallahi. Saboda mai kwangilar da ruɗin mutanen da ake da komai, wallahi da an zauna muƙabala magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Kuma abin da yasa muke sako gwamnati a ciki, ba neman taimakon gwamnati muke ba, saboda mun san in ba gwamnatin ce ta taso shi ba, ba zai ba. Duk wani makaryaci da ahli sunna suka ce zo mi muƙabala baya zuwa. Sai gwamnati ta yi masa tara-tara ta taro mana shi. Amfanin da gwamnati kawai za ta yi mana kenan. Ba ma buƙatar mai girma gwamnan Katsina ya ja mana aya ko ya ja mana hadisi, mu dai kawai ya sa a tare mana shi kai ya gudu. Shikenan. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, mu sani addinin mu yana da ka'ida, kuma wannan shine addinin. Komai a ce maka ga yadda za ka yi, ga yadda ba za ka yi ba, wannan shine addini. Idan ya zama duk abin da zuciyarka ta yi garaya maka shi kake yi, to ba addini kake ba. Me kake yi? San zuciya kake yi. In ya zama ya zama biki ai maka kai, to ba addini ba kenan, ya zama biki. Shine Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Baka ganin wanda ya shi addini a wajensa san zuciyarsa ne? In abu ya masa a rai zai yi, in bai masa ba ba zai ba. To addinin Allah ba haka ba ne ba. Da yawan abin da zaka ce kana so ka yi, Allah ya ce ba haka nake so ba. In dai kai mai addinin ne na gaskiya, sai ka bar naka ka bi na Allah. Da yawa abin da kai kake ganin daidai ne a wajen Allah ba daidai ba ne. Da yawa abin da kake ganin ba daidai ba ne a wajen Allah shine daidai. Wannan shine addini. Da haka ya ku abokan zaman mu wanda ba musulmai ba da 'yan bida'a, kar ku ga muna cewa kaza ayi kaza kar ayi, bayin kanmu ba ne, addinin kenan. Domin wannan ka'idar 'yan bida'a ma suna amfani da ita.
Ai su wani ba sa faɗa da mu akan maulidi, da haka muna tare da su. Kai kawai saboda ba a yi faɗa da kai akan maulidi ba, shikenan kowace shiriri ta ma kana tare da ita. To ya zama ba addini kake ba, biki kake yi. Kamar shehun da ya ce ne, to ai abin da ya sa muka ce gwanda a zaɓi kafiri akan ɗan izala, shi ɗan izala bai ma san Shehu, shi kafiri bai ma san Shehu Tijjani ba, bare ya zage shi. To amma kuma kafiri ya san Allah ya zage shi. Kai a wajenka da a zagi Allah da a zagi Shehu Tijjani, gwanda a zagi Allah. Zaka iya abokantaka da mai zagin Allah, amma ba za ka yi abokantaka da mai zagin Shehu Tijjani ba. Wai a ɗauka in ma an zagi Shehu Tijjani, aka zage shi, aka ce masa me? Me aka ce masa? Kawai ta aka yi kaza da Shehu Tijjani ya ce, ina aya, ina hadisi? Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan fa shikenan laifin mu. Wannan ba shine addini ba. Mu gane addini daban, biki daban, son zuciya daban. Shi addini ba biki ba ne, addini ba son zuciya ba ne, addini Allah ya ce ne, annabi ya ce, shikenan magana ta ƙare. In Allah ya wai abincin Kirsimetin nan ta wani abu da masu magana suke cewa, wato shi kiɗa ko malam baya cewa ba daɗi, sai dai ce me ba kyau. To wai abincin Kirsimetin nan inda son zuciya ne, waye ba zai so ya buga ba? To amma aya ta hana, sai a haƙura, ko ba haka ba? Kuma bin Allah maganin wayo Allah, bin Allah maganin wayo Allah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.